الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan rana ko kuma a wannan dare, daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake yau 25 ga watan Dhulqa'ada shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 2 ga watan 6 shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, kamar yadda ya gabata, masallacin Gwallaga, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba Aljufi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 133 a jerin darasan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma mun shiga sabon kitab, shine kitabu Mawaqitis Salah, wanda shine na tara a jerin kutub na Sahih Bukhari tun daga farko. Kuma za mu tashi akan babi na biyu, wanda kamar yadda muka saba mai karatu zai karanta, sai mu yi bayanin daidai abin da ya sawwaka, wanda a kullum muna roƙon Allah ta'ala ya mana gamdakatar a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya yafe mana. فليتفضل القارئ مشكورا مأجورا. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى وأسكنه الله فسيح جناته: باب قول الله تعالى: منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عباد هو ابن عباد عن أبي جمرة عن ابن عباس قال: قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقالوا: إنا من هذا الحي من ربيعة، ولسنا نصل إليك إلا في الشهر الحرام، فمرنا بشيء نأخذه عنك وندعو إليه من وراءنا. فقال: آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع: الإيمان بالله، ثم فسرها لهم: شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وأن تؤدوا إلي خمس ما غنمتم، وأنهى عن الدباء والحنتم والمقير والنقير.
نعم. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo babuka kitabu Mawaqitis Salah, wanda wannan shine babi na biyu. Ya masa tarjama da cewa babun munibina ilaihi wattaquhu aqimus salata wala takunu minal mushrikin. Babin da ya zo don fassaran faɗin Allah Maɗaukaki, munibina ilaihi, ku tuba zuwa gare shi. Al'inabatu huwa ruju'u, komawa zuwa ga Allah. Wattaquhu, ku ji tsoronsa, wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance a cikin mushrikai. Wanda Allah ta'ala a cikin wannan ayar, abin da ke korewa mutum shirka ko zamowa mushriki, ya faɗi waɗannan abubuwa: komawa zuwa gare shi, Imma ya zamana daga kafirci zuwa musulunci, daga shirka zuwa kaɗaita Allah, daga sabon Allah zuwa tuba a gare shi da komawa mutumin kirki, duka yakan koma inaba. Wattaquhu, ku ji tsoronsa, wa aqimus sala. To a nan ya shigar da tsaye da sallah ta inda yana ɗaya daga cikin abin da ke kuɓutar da mutum daga shirka. To a cikin hadisin kuma za mu ga cewa yana magana kan imani. To yana daga cikin abin da ke tabbatar da imanin mutum tsaye da sallansa. Saboda ka ayar abin da ke korewa mutum shirka shine daga ciki tsaye da sallah, wanda ke nuna cewa wanda baya tsaye da sallah to imma mushriki ne ko kafiri. Wanda hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Kuma ya zo a cikin Sunan Tirmidhi hadisin Buraida da yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin kome barinsa shirka ne irin sallah. To a nan tsakanin mutum ya zama mashiriki ko kafiri shine ya bar yin sallah. Wannan ayar tana tabbatar da wannan cewa wato komawa zuwa ga Allah wanda yake kamar yadda muka faɗa zai iya zama wa daga kafirci zuwa musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratu Tauba, fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Idan sun tuba, wato sun dawo musulunci, sun dawo imani kenan. Abin da ke tabbatar da dawowansu ga imani, wato suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ku ƙyale su, kada ku far masu, jininsu ya kuɓuta. Aka ya sake fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a addini. Saboda haka Allah ta'ala ya faɗi wannan ayar wanda Imam al-Bukhari ya kafa dalili da ita na nuna girman sallah a musulunci. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا عباد بن عباد هو ابن عباد أنه قال عن أبي جمرة نصر بن عمران الضبعي أنه قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن كربو عبد الله بن عباس الله يقرأ masa yadda da shi da mahaifinsa قال ya ce قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wakilan Abdul Qais sun taho gurin annabin Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Faƙalu, sai suka ce, wanda mun ce wannan hadisin a taƙaice ne, wanda wannan haka manhajin Imam Bukhari yake a cikin wannan littafi, yakan maimaita hadisi amma baya maimaita shi ba tare da wata fa'ida ba. Na ɗaya, yakan maimaita shi ne wajen kafa dalili ga abin da wato ya ciro ko kuma ya yi a wato tarjama da shi, wannan ma wata fa'ida ce. Sa'an nan yakan takaita lafazin hadisin, ya takaita akan abin da wato yake son ya kafa dalili da shi a cikin hadisin. Shi yasa a nan hadisin lokacin da suka zo, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tambaye su, manil waft, ku suwaye? Suka ce Rabi'a, wato wafdu Rabi'a. Rabi'a kabila ce ƙarama cikin kabilan Abdul Qais. Suka ce su daga wannan kabilan suke. Sai annabin Allah ya ce marhaban bil wafd ghaira khazaya wala nadama. Marhaba ga waɗannan wakilai wanda suka taho ba tare da sun kaskanta ba, kuma ba za su yi nadama akan abin da suke akai na imani da musulunci ba. Shine nan take da suka samu dama sai suka ce wa annabin Allah, kamar ya tambaye su, to me ke tafe da ku, me kuke buƙata, me bukatan ku? Faƙalu, sai suka ce inna min hadal hayyi min Rabi'a. Mu daga waɗannan, wato wannan unguwa ce wadda mazaunanta su ne ƙabilar Rabi'a. Daga nan muke, wanda annabin Allah ya san cewa waɗannan mazauna Bahraini ne a wani gari mai suna Jawatha au Juwatha, sunan Garin da suka taho daga gare shi kenan. Walasna nasilu ilaika illa fi shahril haram. Suka fara gabatar da uzuri wa annabin Allah na cewa fa ba wai kin zuwa suke yi gurin manzon Allah ba, a'a, rashin samun dama ne. Iya lokacin da suka samu dama shine suke amfani da damar su taho gurin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine suka ce ba ma samun daman zuwa gurinka ilaika illa fi shahril haram, sai cikin watanni masu alfarma, saboda bainana wa bainaka hadha alhayy min kuffari Mudar. Suka ce wa annabin Allah dalili kuma tsakaninmu da Madina inda kake akwai gari wanda mazaunan garin su ne Mudar, su kuma ba su musulunta ba kuma sun fi ƙarfinmu. Mu kuma wato wannan ke gwada duk yanda kake da hamasa, duk yanda kake ji kai kana da addini, to kar ka yi gaba gadi, kar ka cusa kanka a cikin fitina da bala'i. Wannan suna kan musulunci kuma annabin Allah za su tafi gurinsa, amma ba za su tafi ba saboda za a halakar da su a hanya. Halakar da su kuma asara ne wa musulunci. Shi yasa suka ce to waɗannan kuma mun san sun fi ƙarfinmu, wai faɗar da tafi ƙarfinka sai ka mai da ita me? Saboda haka ba za mu mami wato sadaukar da rayukanmu kawai mu ce shikenan tunda mu muna kan gaskiya, in an kashe mu ma ai akan gaskiya aka kashe mu. Ashe da haka al'amarin yake, da annaban Allah bai yi hijira ba, da sahabbansa bai umarce su su yi hijira ba. A'a, dole ne wato in annabin Allah, Allah yakan karɓi addu'ansa ya masa abin da yake so, to kuma bayansa fa, al'ummansa fa. Shi yasa wani abin annabin Allah yakan yi shi saboda ai koyi da shi. Marhalan da annabin Allah ya rayu a Makka na kaskanci da rashin ƙarfi da rashin galihu ga musulunci, akwai marhalar za ta maimaito a cikin al'ummarsa. Idan haka ya faru a cikin al'umma bayan annabin Allah, sai a ɗauki wancan yanayin ya zama abin koyi. Dan annabin Allah ya faɗa hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba. Musulunci ya fara yana baƙo kuma zai mi ƙarshensa zai koma kaman baƙon yake. Kenan ku mu'amalanci yanayi yadda kuka sinci kanku. Saboda haka ba mu iya zuwa gurinka saboda waɗannan kafiran da suke tsakaninmu da kai za su hallaka mu. To ɗabi'an kafirai kuma suna girmama watanni masu alfarma, ba sa yaƙi a cikinsu, ba sa ɗaukan fansa, ko da sun ga makiyinsu ba za su taɓa shi ba. Sukan ma yi inkari ga duk wanda zai yi wani abu a cikin watanni masu alfarma. Amma in bukatarsu ta tashi fa sukan juya alƙalami, sukan karkata alƙalami. Ka san yanzu ana zamanin karkata alƙalami ne. Da ka samu wata kohan da zaka karkata alƙalami, zaka karkata shi saboda yanayin da ake ciki. Allah ya sawwake. Shi yasa Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah. Saboda haka suna yin idan wata buƙatar su ta taso sai su ce to wannan watan ba shine wata mai alfarma ba wannan shekara, za su tura watan mai alfarman gaba saboda suna da wata bukatan da suke son su saba wa Allah a ciki. Ana fahimta? Sai su jinkirta annasa, riban nasa, riban jinkiri ko innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. To saboda haka suka ba wa annabin Allah uzurin su cewa fa kar annabin Allah ya gaba su zo ba, ga uzurin da suke da shi. Kuma mutum duk yanda yake yayi amfani da damar da yake da ita, duk lokacin da ya same ta ya assasa alkhairi. Shine abin da wato waɗannan mutane suke gwada mana. Dama ka samu to ka yi amfani da ita. Suka ce to daman da muka samu a watanni masu alfarma to mun yi amfani da su, gashi mun taho gurinka. Famurna bi shay'in na'khudhuhu anka. Sa'annan sai suka ce wa annaban Allah ba mun zo ne mu zauna ba, Mu wakilai ne, wakilci kuma amana ce, za mu koma zuwa waɗanda suka turo mu wakilci. Saboda haka mun zo ne mu wakilci al'ummanmu, saboda haka kuma mun san addini maɓuɓɓugansa a gurinka ne. Saboda haka murna bi amrin, ka umarce mu da wani abu na addini. Wannan kenan shi addini ba da ka ake yin sa ba, dole ya zama na daga annaban Allah, wato daga sunna da alkur'ani da sunna kenan. Saboda ka mu ɗauki umarnin daga gurinka, sa'an nan addini daga annaban Allah, sahabbai, a yaɗa shi, a isar da shi ga waɗanda suke baya.